Malamin Musuluncin nan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya koka kan zargin da ake yi masa na zama da Bello Turji, ya ce aikinsa don maslahar al'umma ne. Malamin ya yi rantsuwa da Allah yana mai cewa ba don wani abin duniya suke wannan aikin ba, inda ya jaddada cewa maslahar al'umma ce kawai. Sannan ya ƙalubalanci masu sukarsa, ya ce su fito fili su rantse idan suna da hujja, kuma ya ƙara da cewa ko gida bai mallaka ba a Kaduna da yake zaune. Malamin ya koka kan yadda wasu ke tunanin wai suna yin hakan ne saboda suna samun wani abu da ya shafi kuɗi. Sannan Asadus Sunnah ya faɗi hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a jiya Juma'a. A cikin bidiyon malamin ya ce shi kam ko gida bai da shi a Kaduna saboda damuwarsa ita ce maslahar al'umma. Sannan Sheikh Asadus Sunnah ya yi rantsuwa da Ubangiji kan cewa suna yin wannan aikin ne saboda Allah ba don abin duniya ba. Sannan ya ce idan wannan aikin da muke yi muna yi ba ne saboda maslahar al'umma ta zauna lafiya, Allah ya sani. Sannan ya ce ni Musa Yusuf Asadus Sunnah idan wannan aikin ba don Allah nake yi ba sai don wani abin duniya, ina roƙon Allah duk wani abu da nake nema duniya da lahira kada ya bani. Sannan kuma ya ce daga ƙarshe ya haramta mani shiga aljanna a gobe kiyama. Sannan malamin ya ƙalubalanci masu zarginsa kan lamarin da su fito su yi rantsuwa kamar yadda shi ma ya yi, wanda kuma yake da tuhuma yana ganin wannan aikin da muke yi ba don maslaha muke yi ba, don al'umma ta zauna lafiya, ina ƙalubalantarsa. Sannan shi kuma ya fito ya rantse da Allah cewa wannan aiki don Allah ba don Allah muke yi ba, saboda wani abin duniya muke yi su ma ya sa muke yin aikin. Shi kuma ya fito ya rantse da Allah cewa wannan aikin ba don Allah muke yi ba, saboda wani abu muke samu ya sa muke yin aikin. Sannan shi ma ya yi rantsuwa ya roƙi Allah idan wannan aiki don Allah muke, Allah Ubangiji ya haramta masa shiga aljanna. Sannan malamin musuluncin ya ce shi bai ɗauki abin duniya wani abu ba, a nan ya ce ko gida bai da shi a jihar ta Kaduna. Sannan ya ƙara da cewa idan har don abin duniya ne da ya tara, amma suna yi don maslahar al'ummarsu su zauna lafiya.